نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, 18 ga watan takwas ko watan Sha'aban, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1442. Yau ita ce ranar 1 ga watan huɗu, shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala Manhaji Ahli Sunnati wal Jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 24, darasi na 24. Masu irin wannan bugu, shafi na 29. An gani ko? Darasi na 24. Har yanzu malam yana yi mana bayanin abubuwa da wato wannan tafiya mai manufar dawo da kujeran manzan Allah ko? Ai akan ta muke ko? Ya za a yi mu samu shugabanci ma tukuna? Domin matuƙar ba mu kan shugabanci, to duk abin da muka dafa sai ya rushe, duk abin da muka kama ba za mu yi nasara ba. To yanzu ya za a yi a dawo da jagorancin? Ba mu ce dole sai yau ba, ba mu ce dole sai gobe ba, amma ya zama akwai hakan a zuciyarmu. To malam ya ce muna buƙatar abubuwa kamar haka. Muna buƙatar aƙida ingantatta wanda babu gauraye cikinta. Muna buƙatar fahimtar ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da karatun da yake biye da ita. Muna da buƙata zuwa ga tarbiyya da za ta cire wannan aƙida daga magana kaɗai zuwa aiki. Kar ya zama mutum yana la ilaha illallahu kuma yana bautar wani Allah. Kenan kaga akwai ilahun wanda ba Allah ba kenan, ko ba haka ba? A juyar da abin ya koma aiki. Sannan ita wannan aƙida da muke so mu ɗora a kai, to dole dai sai mun haɗa da wato sai mun dasa a cikin zukatanmu halaye na masu la ilaha illallahu. Da an fara ganinmu, a fara gamsuwa da halinmu kafin a gamsu da me abin da za mu faɗa. Ana ganewa? Kamar yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna tallan musulunci da ɗabi'unsu kafin su buɗe baki su yi magana. Kaga ko ai sun samu nasara, kamar yadda za mu ji nan ba. Sannan duk wanda yake so ya yi wannan tafiya, akwai buƙatar ya waye, wayewa ta siyasa. Ana ganewa? Ya zama wayayye, ya samu wayewa ta fahimtar siyasa ta zamaninsa. Idan baka fahimci siyasar zamaninka ba, to ƙarshe ka iya zama ɗan dako, ɗan wahala. Ana ganewa? A wayi gari kai baka amfana ba, addinin ka bai amfana ba, kuma wahalar ka yi ta. Ana ganewa? Wahalar da muke wa siyasa, da za mu yi wa addini, malam, addinin zai ɗaga sama. Idan ya ɗaga shi ko yana da alkawarin ba zai bar mu a ƙasa ba sai ya ɗaga da mu. Ana ganewa? Ka je ka duba tarihin duk wani ɗan gwagwarmaya da ya sha wuya da a yau, ya yake ciki? Eh, ya yake ciki? So don haka wannan sai an lura da shi. Sannan mutum ya samu awo, duk mun karanta wannan ko? Awo.
Ka riƙa auna abubuwa, yaushe ya kamata ka shiga, yaushe ya kamata ka fita, yaushe ya kamata ka janye da sauransu. Za mu tashi wa min ajili mutatallibati hadhihi tarbiyya, ko nan ne ba? Saboda abubuwan da ita wannan tarbiyya take buƙata, tarbiyyar ba za ta kafu ba sai ta samu wasu abubuwa da take buƙata. Waɗannan abubuwa, malam ya ce, wahiya kathiratun wa shaqa, abubuwan suna da yawa kuma suna da wahala. Idan ana wannan magana, ka hango sahabban manzan Allah. Bilalu jansa ake a ƙasa kamar kare. Lokacin da ake jansa a ƙasa, kai ko yanzu ka tafi Saudiya da daddare ma kana jin ƙasa tana tiririn zafi, bare da rana, saboda zafin ƙasa. A ce an tuɓe mutum riga wuraren azahar, ana masa bulala, ana zuba masa ruwa, ana jansa a ƙasa a wannan irin yashi mai tsananin zafi. To malam, kai ka san wannan ya wahala. Ana ganewa? Ka tuno irin su Khubaibu Ibnu Adi, Khubaibu sahabin manzan Allah, wanda aka yi watandansa da ransa, ana yankan namansa tsoka tsoka, haka aka ɗaure shi a sama ana yankansa tsoka tsoka. Wannan fa ba wai labari ba ne kadai, abu ne waƙe da aka yi, banda wadda aka soka wa mashi a farji. Wannan waƙi'i ne, haka aka yi. Idan za mu yi ta ɗaukowa suna da yawa. Kenan wannan tarbiyya tana buƙatar lokacinka, tana buƙatar dukiyarka, tana buƙatar iliminka, tana buƙatar wayonka. Kai ko da sharri ka iya, ka taimaka mana da sharrin a taimaki musulunci. Na jin ba ku gane. A ce kai ba abin da ka iya sai sharri, to zo, muna da buƙatar sharrin naka ya taimaka wa addini. Kaga ya koma me? Ya koma alkhairi. Na san ba ku manta da Nu'aimu dan Masa'udu ba, da aka yi wa Annabi yaƙin taron dangi, ya ce, "Ya Rasulullahi, na musulunta, ba wanda ya san na musulunta. Wane gudunmuwa kake so in maka? Ka san ni mutum ne da na ƙware wajen ƙulle-ƙulle, to yau na zama naka. Eh, ƙwararre ne ni a sharri, na ƙware a ƙulle-ƙulle, kuma na musulunta ba a sani ba." Annabi ya gaya mai kalma biyu, a cikin kalma biyun ya gama tarbiyyantar da shi. Ya ce, "Khazzil anna in istada'ta." Wannan bala'in da muka shiga, ga munafukai tare da mu, ga Yahudawa sun karya alkawari, wasu a gabas, wasu a yamma, wasu a arewan mu, nan kuma ga arna sun yi taron dangi, babu da ba mu da inda za mu shiga, ba mu da yadda za mu yi. Khazzil anna in istada'ta, yi ƙoƙarin ka ka wargaza wannan tafiya in kana iyawa. Sai Annabi ya bar shi anan, ya duba ya ga ta ina zai fara. Ya je ya ce ma waɗancan, Ku ne 'yan gari. Idan aka yi wannan fada aka samu matsala, wa'yancan 'yan baƙi suka yi tafiyar su, aka bakku da wannan mutum, kun shiga uku. Don haka kar ku yadda a yi wannan fada sai kun karɓo manya-manyan su kamar guda 10 ku aji a nan, ta yadda ba za su gudu ba. Da ya koma wajen waɗancan sai ya ce, "To za a zo a ce ku ba da manyan ku, to kar ku yadda ku ba da." Wannan ba sharri ba ne? Yanzu wannan sharrin bai mana amfani ba? Sai rigima ta kaure tsakaninsu. Yana daga cikin abin da ya rusa yaƙin. Amma kai sharrinka a masallaci, a malam, tir da kai. Ana ganewa? In dai sharrinka a masallaci yake, to tir da kai. In kana maganar sharri, Annabi yana da waɗanda suka iya sharrin, suka kawo sharrin nasu aka taimaki musulunci da shi. Sun iya kulle-kullen kuma suka kulla inda ya kamata, kuma kullin ya kullu, aka wargaza kafirai. To kaji, ka je ka duba tarihi. To shine mala yake magana, ya ce don abubuwan da ita wannan tarbiyya take da buƙata a wurinmu, wahiya kasiratun, abubuwan suna da yawa, wa shaƙa, kuma suna da wuya. Kuɗi ba wuyan badawa, lokaci ba wuyan badawa, ilimi ba wuyan bayarwa. Duk abin da za ka ba tarbiyya ai akwai wahala. Don kasancewa aikin da gaske ne, in za ka yi ka shiga, idan ba za ka yi ba fa dama baka ce za ka yi. Wahiya kasiratun wa shaƙa, suna da yawa. Wa khasatan fi ummatin kadat tansaliku min kulli muqawwimatil islami. Idan wancan lokacin da ake da imanin gaske ga irin wahalar da aka sha, To ina lokacin da al'umma ta riga ta susuce, wanda gab take da ta saɓe gaba ɗaya daga duk wani madogara da ƙarfin musulunci. Al'insilahu, menene insilah? Shine saɓa. Mala abin da yake gaya mana yanzu, matsayinmu al'umma ce wadda ta saɓe daga karantarwar musulunci. Idan maciji ya saɓe daga saɓarsa, ba ya riga ya fita kenan ba? Ana ganewa ai. To yau haka muka koma karantarwar musuluncin nan, mun saɓe daga cikinsa, mun fita, mu daban, musuluncin mu daban, kamar yadda maciji daban, saɓarsa daban. Yau haka muka koma. Idan waɗanda suke yi da gaske sun wahala kafin nasara, ina ga waɗanda ba da gaske suke yi ba? Mun fahimci magana shi? Yau saura wani ya ce ana zagin shi. Ba mu saɓe daga karantarwar musuluncin ba. Sai in rufe karatun nan in tambaye ka ayar da kake aiki da ita. A aje karatun a yi tambaya, wace aya kake aiki da ita? Sai dai ayar da ta ce ka yi aure ko ka ƙara aure, wannan kan dama ko ba a ce ba za ka yi, ko ba haka ba? Amma ayoyi waɗanda suka zo da dokoki wanda zuciyarmu ba ta so, ba ma aiki da su, mun aje su a gefe, kai ka ce ba mu aka aiko ma waɗannan ayoyin ba. Idan mun yi aiki, abu ne wanda yana tare da wata maslaha. Allah ya ba mu iko mu gyara. To malam yake cewa aikin yana da wahala, musamman kuma akan me? Musamman akan al'ummar da gab take kusan ta kusa fita daga duk karantarwar musulunci. Kenan tun da haka ne, fala yanbaghi ta'ajjulu fi khatawatiha, bai dace a yi gaggawa ba. Yau kawai daga gama karatun nan kawai sai mu ce to jama'a, Allahu akbar, a zo a tafi jihadi. Ana ganewa? Wannan ba jihadi, ya koma intihari, suicide kuke ce ko? Yawwa, kuna bakin wake. Kawai a ce a zo a tafi jihadi, ba haka ba ne. Jihadi mataki ne da ke zuwa daga ƙarshe. Tabbas jihadi yana nan kuma gaskiya ne, kuma za a yi shi, kamar yadda mai muktasar yake cewa idan aka kawo mana hari, jihadi wajibi ne walau alal mar'ati, hatta akan ɗiya mace ta ɗauko muciya ta fito. Ba wai a ce an zo gari ana harbe ku ba, kowa ya watse. A'a, tun da yanzu an riga an riske mu a gida, watsewa ba ta hana mu mutu, domin lokacin da zaka gudu kana iya faɗawa maharban masu harbe ka. To gara ka fito ka yi ƙoƙarin ka, mace ma ta fito ce ƙoƙarinta. Amma kafin a kai wannan matakin, ai akwai wasu matakai. To waɗannan matakan da ake bi, mu yanzu su muke karatunsu. Idan mun samu nasara ba tare da faɗa ba, alhamdulillahi. Idan ya kai lokacin da sai mun kara addini kamar yadda Shehu Usmanu ya yi dan Fodiyo, ana ganewa, kamar yadda magabatan ƙwarai suka yi, shikenan za mu yi. Amma ba haka nan ba wani zai zo ce ku zo ku fito jihadi irin na 'yan Boko Haram. Wannan hauka ne. Ai kaga shugaban nasu dan ƙwaya ne misali, ko ba haka ba? Mutum yana shan ƙwaya yana zazzara idanu, ka san wannan ba musulunci yake ba. Kai ma ka sani, kai da kaga Shekau kaga dan ƙwaya, ko ba haka ba? Bai kama da malamin addini ba, dan ƙwaya sak. To kaji, don haka bai dace a gaggawa ba a wajen tafiya. Wala yanbaghi ta'jilu fi idkhalil jamahiri fi da'wati ala nitaqil wasi'i. Haka ne ko? Bai dace a shigar da gama gari ba, mutanen gari a cikin da'awa a yanayin faɗinta. Ana ganewa? Ai ta ɗebo mutane ana shigar da su cikin tafiyar, ai ta ɗebo mutane ba tare da an yi shiri ba. Ana ganewa ne? Da'awar tana nan ana yi, tafiyar tana nan ana yi. Idan ka ɗebo jama'a ka shigo da su cikin da'awarka, kana tafiya da su a ƙungiyarka, kai ma baka san su nawa ba ne, ko ba haka ba? Kamar yanzu a tambaye ka a unguwarka, a ce maka iya 'yan izala nawa ka sani a unguwa. Nake tambaya ba a ƙasa ba, tambaya ce nake. Eh, ni dai ban san na unguwata ba yawan 'yan izala. Bari in fara da kaina tun da laifi ne. Kai ka san yawan 'yan izala unguwarka? Eh, kaga yau idan wani zai zama ɗan izala, zaka hana shi? Ƙaro shi zaka yi ko? Abinda mala yake magana, kar ku yi ta shigo da mutane, ai ta shigo da mutane ba tare da an kai inda ake so a yi wani abu ba.
An fahimta yi? Sai dai duk wanda yake so ya saurari wa'azi ya bi tafiya a tafi wannan, amma asalin tafiyar waɗanda ake kullawa da su ana kwancewa da su, to ba kowa ya kamata ba. Ana ganewa? Idan kowa yana cikin wanda za a kulla da shi, kowa yana cikin wanda za a kwance da shi, to abubuwan zai gagare mu. Sai a wayi gari kai karan kanka baka san dawa dawa kake shugabanta ba, ko ba haka ba? Baka san dawa dawa ke cikin tafiyarka ba, baka san dawa dawa ke ƙarƙashin ka ba. Kawai tafiya dai ake yi. Yanzu aka tambaye ka, abin da zaka faɗa kenan, tafiya kawai ake yi. Baka da wani fayil, baka da wata rijista, baka da wani ID card, baka da wani abu da ke nuna wane nawa ne. Kaga ko wannan yana daga cikin abin da ya wajaba. Yawan masallatanku, yawan makarantanku, abin da makarantunku, yawan masu wa'azinku, da waye da waye membanku. Kamata ya duk wanda ke cikin tafiya ko ya rijista, ku san da shi da adireshin shi da abin da database kuke cewa ko komi nashi a samu na bayanansa. Me amfanin wannan? Radda muka tashi muna son yin wani abu na naira miliyan 10, kawai cewa za mu yi kowa ya kawo kaza kaza. Ana ganewa ai? Misali, sai mu sa rai rabi za su biya, rabi ba za su biya ba. Jama'a, muna fahimta? Amma a ce ana tafiya kawai, idan kai irin wannan tsarin, to abubuwa za su yi maka kyau. Idan baka irin wannan tsarin ba, to za ka yi ta tafiya, kai ma karan kanka ka san ba daidai kake tafiya ba. Na jin maganar da ba a gane ta ba. Eh, ka san ba daidai ake tafiya ba. Addini ne kawai haka. Yanzu a siyasa ba ana ba da membership card ba na PDP ko na APC? Me amfanin membership card? Don a gane yawan membobi, haka ne, masu tafiya da wannan jam'iyya. Yanzu 'yan siyasa su ne za su fi mu hankali, ko ce suka fi mu, ko ba haka ba? Eh, tun da ai gashi sun yi, mu zai gagare mu ne? Shi karan kansa membership card din da ID card din hanya ce da za mu samu kuɗi. Kuma mu ce kowa ya biya 500 a mai membership card na ƙungiyar Izala. Wato ban so ina kiran sunan mu dan karatun bai tsaya kan mu kaɗai ba, shamilin karatu ne yauwa. Saboda mai na Bahaushe, kifi na ganin ka. Tunda suna ganin mu, to na abin sai mun yi haka, tunda ku kun gane da ana fahimta. Kaga kenan akwai buƙatar mu koma mu kalli tsari, kuma wannan tsarin muna iya fara shi a unguwarmu. A yau ka ce duk wanda yake tare da ƙungiyar Izala ya zo, za a yi mashi membership card. Malam, sai ka sha mamaki abin da za ka samu na kuɗin shiga, kuma sannan ka sama wa kanka tsari. Idan mutum ya mutu mun sani, mun samu ƙarin mutum mun sani. Ana ganewa? Malam yake cewa bai dace a yi ta shigo, a yi gaggawa ana shigo da mutane cikin tafiya ba, wato a faɗaɗa al'amarin ƙabala an ya tayassara al'adadul kafi min du'at, ba tare da an samu malamai, wato adadin malaman da ake buƙata ba. Kar a wayi gari malamanku sun wa mabiyan kaɗan. Na jin ba gane ba. Kafin a samu adadul kafi min du'at, waɗanda za su yi aikin isar da saƙon ba su ba ne du'at ɗin, ba su ne masu wa'azin ba. To sai aka ce misali yanzu kuna da mutum 10,000 a cikin tafiyarku, malami biyar ko malami 10, yaya? Eh? Kuma ana son a zauna da mutanen nan fiska da fiska, a bayyana musu musuluncin nan su yadda, a nuna musu cewa tafiyan nan fa ana iya rasa rai, tafiyan nan ana iya rasa dukiya, tafiyan nan ana iya rasa kaza. Shin kuna ganewa? A zauna da mutanen nan. To ko kaga inda awa ai sun yi kaɗan. Wato kar a samu mabiya su zama ninkin baninkin masu kira. Ashe kenan wannan zai gwada maka ana buƙatar daga cikin aikin mu rinka producing malamai, mu rinka yi haifar da malamai. Kenan dole mu rinka train da trainee kuke cewa ko? Yau akwai abin da kuke faɗa. Yau na yaran naku, wato a koyar da masu koyarwa. Ana ganewa? A duba haziƙai, a ɗauke su a kai su siyo karatu, ko a ware su a ba su karatu. Sai a ce to yanzu mun wayar da ko mun samar da masu da'awa guda 50. Sai a ce to wane da wane, eh, an baka mutane kaza, ka kula da karantar da su. Wane da wane, an baka mutane kaza, ka kula da karantar da su. Shin jama'a, ko muna ganewa? A samar da wannan tsarin mana. Wannan taimakon mu fa ake, ana gaya mana ilimin da Kamata ya sai mun je mun biya kuɗi a ba mu, amma gashi ana ba mu mai kyauta, domin ana haska mana yanda al'amura za su yi kyau. So don haka mala yake cewa bai dace a gaggawa ba a faɗaɗa al'amura, a shigo da mutane tuli cikin tafiya, qabala an ya tayassara al'adadul kafi, kafin a samu adadin da ake buƙata isasshe, minar du'ati wal murabbin, haka ne ko, na masu da'awa da masu tarbiyya, allazina, haka ne ko, tarabbauhum anfusahum alal manhaj sahihi, wanda su kansu masu tarbiyyan sun samu tarbiyya akan tsari ingantacce. Idan aka ce waɗanda suka fahimta kuma suna shirye su kira wasu, su 20 ne kawai, kaga su kansu tarabbau alal manhaji sahihi. To yanzu ya za a yi su ɗin su karantar da saura? To idan aka samu sauran da za a karantar sun yi masu yawa, to sai a wayi gari in dambu ya yawa baya jin mai. Misalin da zan yi maka shine, duk wanda ya san makarantar gwamnati a nan Abuja, ka je makarantar gwamnati, za ka iya ganin aji ɗaya da yaro 150. Eh, duk ƙwarewan malami ba zai iya karantar da su ba. Daga cikin advantages na makarantun kuɗi, akwai ajin da za ka ga yaro biyar ne kadai. Yanzu ya za a yi ka kasa control ɗinsu? Ai za ka iya su baka hankali, amma yaron da ya fi yaro 150, da yara sun yi ihu can suna dambe sun kace mai ka ruga da gudu, kafin ka dawo nan an ɗauka. Haka za a tashi ba a yi karatun ba. Wani ma ana maganar baya ji, wani yana da benci, wani ya turo wani ƙasa kan benci. Ana ganewa? To idan su malaman da ake so sun samu tarbiyyar da ake buƙata, to kar a ɗebo mutanen da sun yi wa malaman yawa. Ina son a fahimci maganar malam. Duk yadda ake so a yi tarbiyya, idan aka yi wa malaman yawa, to ba za a samu abin da ake so ba. Yanzu yadda masallacin da ya cika tankam, ana ganewa, kaga a tafiyar da ake so an yi yawa. Wannan jin wa'azin kowa zai iya zuwa ya ji, domin jin wa'azi ne. Amma in aka tashi za a yi aikin, a tasa wane gaba shi karan kansa, a tabbatar ya gane, wane ya ginu, ya fahimci inda aka fito da inda za a. Yanzu an samu nawa? Ɗaya. Sannan a tasa na biyu gaba. To wannan kana buƙata a baka mutum biyar zuwa mutum 10, ka zauna kai musu karatu, kai musu jarabawa ta baki da ta rubutu, ka tabbatar sun gane. Ana fahimtar wannan? Idan suka kai matakin da kai kake so su kai, sai ka ɗebo su ka kawo su uwar ƙungiya, ka ce, ya shugaba, mutanen nan 20 ko 10 da ka bani cewa su gane, to a fahimta ta sun gane, amma ina so a gwada su a tabbatar sun gane, sai a bani wasu. Ana ganewa? Sai a bincike su, a jinjina nauyinsu, sai a ce eh, waɗannan sun gane, sai a baka wasu. A lokacin da za a ɗebi waɗannan da suka gane su kuma su 20 ko 10, sai kowa a sama mai mutum goma goma ko 20, shi ma a sa ya ganar da su. Na ce ba a gane magana da ba. Yanzu kaga idan muka tafi a haka, duk maganar da ta taso muna iya yin magana da yare. Wani yana zaune a gurin yana jin yaren, bai san me muka faɗi ba. Sai mu yi mitin a nan gurin, mu tashi, sai mu ba da shi, sai ya kalli wannan, ya kalli wannan. Ai kaga irin wannan fahimtar da irin wannan tarbiyyar, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mitin da mutum 70 a Makka. Mutum 70 da daddare, ba a san an yi mitin ɗin ba. 70 da wani abu mutanen Madina. An faɗi inda za a haɗu. Idan ka tashi bacci tsakar dare, ba agogo ba ne kawai auna tsakar dare za ka yi. An ce mun tasafin layl, tsakar dare. To da ka tashi kawai sai ka nufi gurin, kar ka tashi na kusa da kai, kar garin ta da shi wani ya ji, saboda tsaro. Da ka tashi kai sai ka nufi wurin. In ya tashi ya zo, in bai tashi ba, da safe ka ba shi labari. Malam, yanzu ka ce za a yi taro a masallacin nan ƙarfe 1n dare, ina mai tabbatar maka wanda baka gayyata ba sai ka gan shi. Ya saboda ai yanzu kafin a ce an kai 10n dare, labarin ya fita daga nan Garki ya shiga wani garki. Ya a yau za a yi wani mitin na tsakar dare, sai ya kai ga security cewa za a yi mitin kaza. Eh.
To wani ma in ya tashi cewa za a yi, za a kai wa arna hari. Mutanenmu kenan. Ya ko ba haka ba? To kaga kenan wanda ke gwada maka waɗanda za ka yi mitin da su ba su cancanta su halarci mitin ɗin ba don ba su da tarbiyya. Yanzu abin da suka cancanta shine a riƙa ɗiba 10 zuwa 20 a zauna a tarbiyyantar da su. Daga cikin tarbiyya nan gaba za mu karanta akwai wa mutum sirri. Maganar da ka sani ko babanka kaka gaya mai, ko mamanka kaka gaya mata, ko matarka kaka gaya masa. Ana ganewa? Akwai mutanen da suke ɓoye makami sai radda yaƙi ya tashi. Bari kan yi wata magana nan. Sai aikin makamin ya tashi, matarsa za ta san ya aje makami kuma ya aje a ɗakin. Amma ran da aikin abin ya taso sai ta ga ya daki bango, ashe bangon langa-langa ne. Da ya daki bangon, bangon ya ɓurme, sai ya zaro wata ajiya, sai kawai a ji an fara aiki. Ana ganewa? Domin in ya gaya mata an samu matsala. Ce zan gaya miki sirri ne fa, ta ɓaci. Sirri ne fa. Ita ma ta gaya wa ƙawarta ta ce mijina ya yi kaza amma ya ce mun sirri ne, ke ma fa kake faɗa. Kada ki faɗi. Eh? Kenan akwai buƙatar, shi yasa kake gani matanmu ba su tare da mu a da'awa kamar yadda 'yan shi'a suke tare da matansu. Mace 'yar shi'a za ta riƙa bi gida-gida tana jan mutane. Idan da 'yar shi'a za ta yi ƙawa da matarka, wata ran sai dai ka ji an harba matarka a wajen muzahara. Ta janye ta. Matar ba ta tare da kai, da su take tare. Amma mu Ahlus sunna fa, kana wa'azi matarka tana kada a saurare ka, ka cika tsanani. Ko ba haka ba? Kar ku ɗauka wai wannan wa'azin da muke zama muna yi wai matan mu tare suke da mu. Wasu ma gaba ɗaya ba su yarda da mu ko ba su fahimce mu ba. An fahimta ai? Na farko dai ba lalle ba ne ya zama ta yi karatu irin mustawan da ka kai. Ba lalle ba ne ya zama ta gurzu yadda ka gurzu. Ana fahimtar wannan? Abin da za ta gani kai mutum ne mai tsanani, dan nan waje ma za a sai an rufe fuska. Allahu akbar. Ƙarshe taimaka misali da matar malaminka. Ta ce to kaga malam wani ba malaminka ba ne, ya fi ka ilimi, amma matansa ko niƙabi ba su sawa, amma kai kai ko ba haka ba? Kaga yanzu an riga an rusa ka. Malam ya rusa kansa kuma ya rusa ka. Yanzu matar malam ita ce ayarta, ita ce hadisinta. Ita yanzu ba da hadisi take awo ba, da wa take awo? Da matan malam. Kuma da gaske malamin ka din ne, da gaske ya fi ka ilimi. To sai yaya? Kuma ya ce ba dole sai an yi kaza ba. Iko sai Allah. Malam, tafiyar nan in za a yi tafi sai an tafi tare. Eh, abin da ba a da shi a cikin tafiya, wai ana gyara mana abin da zai taimake mu, wani yana ganin zagin mu ake. Ba zagin mu ake ba wallahi jama'a, so ake mu fahimci matsalar. A gwada wannan misalin a nan Garki, ina muku wannan kalubalanta. Ku yi ƙoƙari ku gano yan izala wanda suka yadda da izala da tafiyar ta mutum nawa ne. Sanin adadi ya ciyaman, a san adadi, a yi ƙoƙari a sani adadi, ko da abin nan ne ba wai ala waje dukka ba, wanda ma ya yadda a sashi, mazanmu da matanmu mu nawa ne da 'ya'yanmu. Wannan abu ne muhimmi. Ana ganewa ai? Sanin mu nawa ne kadai sai ya ɗaga mu daga wani mataki ya kai mu wani mataki. Bare kuma mu ce mun yadda za mu yi aiki a yawan mu, malam, za mu sha mamaki. Amma in muka ci gaba da tafiya a wargaje, ka kira shugaban izala ka ce 'yan izala nawa ne a nan, ya ce bai sani ba. Ka matsa unguwar gaba ka ce shugaban karamar hukuma 'yan izala nawa ne a karamar hukuma, ka bai sani ba. Kai wani ka ce mai masallacin izala nawa ne karamar hukuma, ka bai sani ba. Mai wa'azi nawa ne ƙarƙashin ka, bai sani ba. Alaramma nawa ne ƙarƙashin ka, bai sani ba. Ana ganewa ai? To kaga ban sani ba, ban sani ba ɗin nan, to kai da baka san komi ba a haka tafiya kawai kake yi, to malam, batun ka yi aiki ya bai taso ba. Eh, don Allah wata rana ka san dan shi'a kana da aboki, ka yi fira da shi, ka ce mishi ku 'yan shi'a nawa ne a unguwan nan? Idan yau wani ya karɓi shi'a, sun san da shi, duk abin da ake wa ɗan uwa za a yi mashi a sa shi a ciki. Eh, to kuma kana so ka ce a nan mu ne kan daidai, su ne kan kuskure? A daidai nan gurin su ke daidai, mu ke kan kuskure. Eh, A daidai nan wurin wajen kiyaye abin da ya kama fa su dama wannan munazzamun, ba yadda za ka zo coci ba ka yi rijista ba. Kuma wannan yana da fa'ida, wane memba ne a san da kai. Malam, duru ma'az zamani haithu dara, yadda zamani ya yi ku bi shi. Ana ganewa yi zamani in ya buga nan baka bi shi ba, idan ya je ya dawo ba zai ɗauke ka ba, ya zubar da kai kenan, wasu zai ɗauka, ya wuce da kai kenan. To kaji, to shi malam abin da yake magana, kar a ɗebo jama'ar da ba za a iya tarbiyyarta ba. Wallazina yastati'una bi daurihim ai ko wato an yurabbu alal manhaji sahihi, wa'annan ɗaiɗaikun da suka samu tarbiyya, wanda su karan kansu suna iya tarbiyyantar da wasu. Wannan ai bayani ya gabata. Su sun samu tarbiyya, su malaman kenan ko su ɗaliban ilimin kenan, sun samu tarbiyya, suna iya tarbiyyantar da wasu. Fa hadha ta'jilu, kaga gaggawa da muke da ita, a yi ta gaggawa kawai ana shigo da mutane, a yi ta gaggawa, la yakhdumu da'awata fi shay, baiwa da'awar amfani. Yawan tara yuyuyu baye ma da'awa amfani. Idan tafiyarka ka ci gaba da shigo da kowa a cikinta, ka tara yuyuyu, to gaskiya haka za a tsaya ba aiki ba. Wala Allah in ka kalle mu za ka ga taron yuyuyu din yafi yawa. Eh, ƙwarai kuwa. Idan yau ana buƙatar fanka, ba mu da kuɗinta a ƙasa. Fanka idan ana buƙatar ta, ba ni tsammanin a masallaci yanzu akwai kuɗinta ƙasa. Sai dai ciyaman ya miƙe na masallaci ko liman a ce to an tambayo kuɗin fanka 10,000, don haka za a zagaya fi sabilillah. Allahu akbar, in tansurullah yansurkum. Kuma ayar da ba ma wurin ta a ɗauko ta kawo, a zagaya a samu kuɗin fanka, sai kuma a dawo a kwanta. Sai radda aka rasa windo ya balle, to ran nan shi kuma sai a ce shi kuma an tambayo, a zagaya. Kaiwa ya yanzu da speaker nan za ta tsaya, yana da wahala idan ana da extra ƙasa, aiki ya tsaya. Eh, yanzu da an ɗauke wuta sai a je a tada injin, kuma an wuce wannan. Ba ka da buƙatar tada injin ta ma hayaniya. Galiban inverter ake yi, wanda za ta ba ku haske, ta ba ku sauti. Inverter kuɗi kuɗi ne, 200,000, 300, 500. Da an kawo wuta tana caji, ba ruwanku da hayaniya. Amma injin titi titi titi, haba mana, haba. Kuma shi ma ana kashe kuɗin, da kuɗin injin ɗin da kuɗin man kalisa ba gara inverter ɗin. Ana ganewa ai, wanda zai ba ku haske, ku ga haske, ku yi karatu. Wato malam, al'umma ce take tafiya wato eh kuma wai ba dama a ce ba daidai muke yi ba. Eh, babban abin da yake wahalar da ni a garin da kenan, wato al'ummar ta ƙi yadda ba kan daidai take ba. Zan iya cewa wannan mu abu ne da an wuce, mun yi ittifaki ba kan daidai muke ba. Tun daga mai karantarwa har mu na ƙasa, mun yadda ba kan daidai muke ba. Mun yadda wannan, ba mu da ja a kansa. Ina ne matsalar mu take? Shine ya za a yi mu gyaru. Har yanzu mun kasa gyaruwa, amma dai ai muna ƙoƙarin mu gyaru. Amma wanda bai yadda ma ba kan daidai yake ba, to bai ma ɗauri aniyar gyara ba, to magana gyara gare shi shekara bata kama ba. Ana ganewa? Bai yadda ba. Wani abin da yake gani, da ya shiga ƙungiyar Izala to ya gama da addini gaba ɗaya, shi kawai abin da ya rage mai shine ilal jannati. Haka mutane suke gani. Ba dai ya shiga Izala ba, to kawai rabon shi da aljanna mutuwa. Haka yake gani. Da aka kan daidai yake tun da yana ƙungiyar Izala. Sai ka duba ka tambaye shi, shekara nawa kana izalar? Dan nuna mana abin da ka kulla. Eh, nuna mana abin da ka kulla. In dai saboda Allah za a yi, ka nuna abin da ka kulla. Ai kwanan baya an yi magana nan filin gaba za a siye shi, ba yi wannan magana ba? To da aka yi wannan maganar, sai magana ta dan kwanta. Haka ne? Shin mun fara yin tunani in magana ta sake tasowa, ko sai da ta taso mu fara bara sabuwa? Kamar dama ce aka bamu yanzu, mai 5,000, mai 10,000, da tuni mun tara inda abin ne a gabanmu. Daga lokacin zuwa yau, riga nawa ka canja? Hula nawa ka canja?
Nawa ka kashe a mota? Nawa ka kashe a kati? Nawa ka kashe a data? Nawa ka kashe a asibiti? Ko duk ba su faru ba? Kenan da mun yadda tafiyar da muke yi akwai kurakurai a cikinta, akwai gyara, to yanzu kamar ka ce mun ci rabin hanya. Amma tun da muka ƙi yadda muna da kuskure, malam, da wuya mu gyara. Ana fahimta? Kar ka zo kana cewa kai fa Izala kan daidai kake. Shiga Izala buɗe maka ido ne Allah ya yi, ka baro bid'a ka ɗora akan sunna. To yanzu ne za ka ɗiga ɗan ba na aiki kenan, yau za ka fara aiki kenan. Ana ganewa yi? Domin aikin ɗan Izala, to ya kamata ɗan Izala ya zama ya yi koyi da sahabin manzan Allah. Ana ganewa? Ɗan Izala ya yi koyi da sahabin manzan Allah, zai sha irin wahalar da ya sha, zai sha yunwar da ya sha, zai ba da kuɗi irin wanda ya ba da, zai ba da lokaci, zai ba da jininsa, zai ba da komi. Shin ka shirya akan wannan? Kuɗi dai ba mu shirya ba. Maganar jini ma ba za ka gane ba mu shirya ba sai wani abu ya fashe a nan. Ta ni dai nan kaga wani ya riga ni fita, to kawai sa'a ya samu. A kware kuwa, ai idan ka ga baka gane ba, in jubi nafsika. A kware kuwa, kwaci kanka. Ba tsayawa za ka yi abu ya fada maka ba saboda imani. Wannan ba imani ba ne. Idan ka je kana tsuka saye da zai. Wato dai fata na shine ya zama an gane bayanin malam a nan, don magana yake muhimmiya, duk da ba mu jin daɗin ta, da ma ba daɗin ake so ka ji ba. Malam ya ce fa hadha ta'jilu la yakhdumu da'wata fi shay'in, bai ma da'awa amfani, inna ma yu'awwiquha, haka ne ko, fil haqiqati anil masiri. Wannan ba abin da yake wa da'awa face harɗe ta. Gaggawa a tara jama'a a zo a yi wa'azi, ya ce Allahu akbar, sai kai mutane sun yi imani, to jama'a a kawo taimako, sai ka ji shiru. Ka ashe ba imanin ba ne. Eh, ba a yi ba. Mu dai ba mu kai yara makaranta ba, ba mu yi ba. Wancan ba mu yi ba, wancan ba mu yi ba, wancan ba mu yi ba. Shiri. Wallahi jama'a, duk yadda kuke ga muna fatattaka shi'a ɗin nan, suna nan suna ba mu tsoro. Saboda duk mutumin da yake da tsari abin tsoro ne. Duk tarihin waɗanda suka yi nasara a duniya ta da'awa, to sun yi nasara ne sakamakon tsari. Ana ganewa? Rashin tsari to yana sa ku ruguji. Rashin tarbiyya ba yana sa ku ruguji. In aka ce rashin tarbiyya, sai wani ya ga kamar zagin mu ake yi. Tarbiyya, abin da ake nufi da tarbiyya, horo. Ba wai an ce wane ba su samu tarbiyya ba ana nufin 'yan ƙwaya ne ko 'yan iska ne, ba haka ake nufi. Abinda ake nufi, ba su samu horo ba. Akwai horon da mutane suke samu, akwai horon da ba su samu. Yanzu idan aka samu bako mu a wurin mu, duk da ya je gona zai ga abin bambara kwai. A je gona ana noma, wai kana tsammanin wani ya kawo maka tuwo? Tun daga tsirowar rana har faduwanta ba wanda zai baka loma tuwo. Wanda kai sa'a ne ya juya ya ciro kuli-kuli a aljihunsa ya dan san ma, shi ma ya zo da kulin shi ko guntun biredin shi. Gona ce, shi wanda ya tura ka gona shi ma noman yake dan Allah. Gonan nan dai ba ta malam bace, bari a ce ana wa malam wahala. A'a, gona ce ta Allah. Ko ba haka ba? To shi kake jira dan ka zo yi wa Allah noma ya kawo maka tuwo? An ƙi a kawo maka tuwon, kai za ka tafi da tuwonka. Haka ake wuni a gonan nan ba komi, ko loma babu. Wanda ya je da biredi ya ci abin shi, wanda ya je da tuwo ya ci abin shi. Idan aka tashi tasowa ya a dawo ɗaya ɗaya, wani ya gaji ya wuce, sannan wani ya ƙara minti 30 ya gaji ya wuce, wani ya gaji ya wuce. Haka za a tashi a wurin. Idan aka gama noman gaba ɗaya, za a zo a jibge a masallaci man yadda kaga saman nan. Ce yau ana so a tada tirela ɗaya, sai a ɗebo wanda aka riga aka aje, tirela guda, sai ta yi lodi ta wuce, sai a tura kuɗin account. Gobe kawai da mun tada aiki, ba ruwanmu da fi sabilillahi. Rodi yana ƙasa, yashi yana ƙasa, dutse yana ƙasa, aikin kawai za a yi. Ya aka yi aikin? Haba malam, noman da aka yi yanzu haka wasu shekarun ba a sai da ma noman ba tukun, bare na bara bara. Idan waɗannan matasa ba za ku yi noma a gonar Allah ba, mai amfanin ku? Eh, ƙarfin da Allah ya ba ku nawa kuka biya? Ka fi ƙarfin kai noma a gonar Allah? Matsala shine a ce gonar liman ce ko Ka fara kumburi, liman zai arziki, to ya fasa, gonar ta Allah ce. Ba shi kenan ba. Kuɗin da za a sa gonan mu ba taki, to nan ne kowa zai yunkuro, mai buhu, mai rabin buhu, duk aje a zuba takin. Kai fa baka zuba don ka samu ba, ba a dashe kake yi ba, irin na lahira ne za ka yi. To yanzu taki ya isa, gona ta saiwa kanta motoci, gona ta saiwa kanta tarakta. Tun ana yi da ƙarfi har a waye gari gona ta saiwa kanta tarakta. Jama'a, kuna fahimta? Idan wancan masallacin ya yi haka, wannan masallacin ya yi haka, wancan ma ya yi haka, malam, wata rana idan muka tashi za mu karɓe tattalin arzikin ƙasar. Kuna ganewa? Masallacin na iya noma buhu 3,000 ko buhu 5,000. Wancan yana noma buhu 3,000 ko buhu 5,000, wancan yana noma buhu 10,000. Shin ka bani labari, su ke da arziki a ƙasa? Ana ganewa? Amma a ce mabarata, malam, za a yi wa'azi na ƙaramar hukuma a Garki, sai a yi ta yawo da ɗan kofi da 'yan roba fi sabilillahi. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da dai haka muka saba, mu ci gaba tukun. Amma dai hanya ce da ba ta bullewa, ko ba haka ba? Ya kamata muna da kuɗin aiki. In za mu tashi mu nemi kuɗi, mu tashi mu nemi kuɗi, domin addininmu na aiki ne da kuɗi. Ke ƙwarai kuwa, babu abin da ba maneji ba addinin. Ka gaya min inda ba maneji muke yi ba, in akwai wurin wanda shi ba ma maneji, mun riga mun wuce wurin. Yaya maneji muke ko ina? Malam, addinin nan namu ya wuce maneji, aiki ake tukuru. Da an tashi za a sake kafet, sai dai a duba asusu kawai, sai ka ga ba ruwanmu da wani alhaji ya kawo mana sadakar kafet, sai dai kawai ka zo ga an canja kafet gaba ɗaya da kuɗinmu. Malam, wani abu ai akwai sha'awa, mu hau kafet ɗinmu, mu tattaka abinmu, mu tattaka abinmu, mu yi sallah. To yanzu wannan masallacin shine za a kira magariba a minti 20 ba a tada sallah ba. Kai, ban taba jin ma wani ya ce lokaci yayi ba. To amma za ka ce mu ai a ɗauka ga mahaukaci, lokaci yayi, lokacin waye yayi? Eh, wai lokaci yayi. Ya danganta da inda karatu ya tsaya. Akwai ran da za a yi sallah 8:30, wata ran 9, wata ran 9:30, in karatu ya miƙe har 10 dare, kuma a kira sallah, kuma a yi sallah, sannan a watsi. Babu wanda zai zo, ba kai ne kai mana ginin nan ba, ba kai ka sai mana fili ba, ba abin da kake ba mu, to da ruwanka da mu? Amma malam, in dai baku ake yi, malam, eh, in dai kuna cikin yan Allah ya baku mu samu, akwai shiga uku. Matasa, a zube a gona, a shiga gonar Allah a yi aiki. A ce ga wurin kiwon kaji, ciyaman na masallaci, masallaci ya zuba kaji kamar guda 30,000, yana jiran Kirsimeti ta zo a bashi kuɗin ya sa asusu, yana jiran sallah ta zo a bashi kuɗin. Dan mutum yana Kirsimeti ba za ka saida mai kaji ba, kai ba kasuwanci kake ba? Duk ma inda zai je ya zo ya siya, ya daɗe bai Kirsimeti ba, ina ruwanka da shi? Kai ba kasuwanci kake ba? Eh, kana jiran ka zuba kaji ka hari babbar sallah, ka zuba kaji ka hari karamar sallah. A ce masallaci yana da raguna wanda ya siyo ramammu ya kiwata su kafin sallah, ya karɓi kuɗinsa ya sake mayar da wasu. Amma masallaci ba kasuwanci sai bara. Amala ina to mu je gaba. Eh, na san ba a jin daɗi, amma abin da nake cewa shine wato ba abin da ya dame ni. An bayyana ai. Mala yake cewa wa yaqulu Sheikh Abdulrahman Abdul Khaliq hafizahullah fi kitabihi. Shi ko wannan malamin ga abin da ya faɗa a littafinsa. Me sunan littafin? Khututun ra'isiyya li ba'thil ummatil islamiyya. Tsare-tsare, manya-manyan tsare-tsare ta yadda za a zaburar da al'umman musulmi. Manya-manyan tsare-tsare ta yadda za a zaburar da al'umman musulmi. Yanzu don Allah, wannan al'umman ko dai ba ta bacci ba, ita na gyangyaɗi. Ya? A'a, wai idan mutum ma ɗan gardama ne, gardamau ne, ya ce ba mu yi bacci ba, to amma dai akalla ya yarda muna gyangyaɗi. Eh? Malam, idan ka ga ka tuntuɓi Ma'aikatan banki, wani coci yana da sama da biliyan 100, sama da biliyan 100 na coci. Ba masallacin da baya bara. Su cibiyar bara kenan. Wai yana magana National Mosque, ai cibiyar bara ce nan wurin. Inda ba bara ake so a yi ba, sai a kafa masa kamfani. Yanzu idan kana da miliyan 30, za ka iya yin kamfanin cashe shinkafa lafiyayye. Wannan masallacin da kuke gani ko, mun isa mu haɗa miliyan 30, amma ba niyya ce kawai muka rasa. Za mu iya, amma ba niyya. Duk wanda ya tashi ƙara aure, sadda zai kashe 500,000 ma shi bai sani ba. To ko yana iya ba addini 100,000 ko 50,000. Idan ko za a ba da 50, 30, 20, malam, kafin ka ankara miliyoyin da ake nema sun taru. Ana ganewa? Bari mu je wajen masu ba da karatun. Yauwa, malam ya ce khututun ra'isiyya li ba'sil ummatil islamiyya. Malam, ina jin sunan littafin ma ba mu gane ba. Manya-manyan tsare-tsare ta yadda za a zaburar da al'ummar musulmi. A cikin littafin watata unwan, ƙarƙashin wani take, ya ce a ɗariƙu ila ba'asil ummatil islamiyya, ga hanyar da za a biyo don a tada al'umma mai rai. Ana ji? To mu je. La nastadi wa an natasawwara ummatan salihatan kamilatan. Malam ya ce babu yadda za a yi mu yi zaton samar da al'umma ta ƙwarai, al'umma cikakka, illa bi tasawwuri jama'atin laha aqidatun wahida. Dole sai ka samar da ɗalibai mabiya aƙidarsu ɗaya, ba wannan aƙidarsa daban wannan tashi daban ba. To mu har yanzu da za ka je Facebook, ɗan izalar Kaduna yana zagin ɗan izalar Jos, ɗan izalar Jos yana zagin ɗan izalar Kaduna, 'yan Shi'a na dariya. Eh? Ai kaga akwai matsala. Kai ka san wa'annan biyun wawaye ne su duka, ba san ciwon kansu ba. Ko ya yi zagin ma za ka saurare shi, ko kallon shi ma ka yi, ya isa ma ka kalle shi, tunda Allah ya taimake ka ya yarda da kitabu wa sunna, yana da aƙida ta tauhidi, illa dai wawa ne kawai. To sai kai haƙuri da wawancin shi. Kwarai kuwa, hasada kawai yake maka. To me aka gaya maka? Isbir ala hasadul hasudi fa sabruka qatilu. Kai haƙuri akan hasada mai hasada, haƙurinka zai kashe shi da bakin ciki, ya ta zagin ka. Yanzu misali, dan wani cikin waɗancan 'yan zafi ya fito ya aibata Sheikh Bala Lau, kana ganin ka taimaki Sheikh Bala Lau idan ka rama mai zagi? Abin da ya koya maka kenan shine karatu. Tun da wawa ne yana zagin mutumin da aƙidar su ɗaya, alkitabu sunna, ko ba haka ba? To tun da wawa ne shi, yanzu in ka biye shi ka zama me? Eh, me suka ce? Idza nataqa safihu fala tujibu fa khairun min ijabatihi sukutu. Amma ina to da yake shi ma wannan dan uwan wancan ne. In wancan ya zama wawa, kai ma ka bi shi, an zama me? Ya kamata mu hankali. Idan ka mai sallama ya ki amsa, ka ce kai, sai ya je ka ce assalamu alaikum. Kai ka dai san wawa ne. Inda yana da hankali ba a cewa Allah ya saka aljanna ya banza da kai. Mai hankali ka ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya banza da kai, me kai mashi? Sai wawanci, sai wauta. Wallahi sai mun gyara. Ya kamata a samu bambanci, a gane cewa wa ya samu tarbiyya, wa ya samu horo daga gidan da ya fito. Amma ba a zama ɗaya ba, ai ta zagin juna a Facebook. 'Yan Shi'a suna dariya, suna kyakyata dariya da 'yan bida'a, wanda su ma muna da buƙata Allah ya sa su gane. Yake cewa bayan da za a samu al'umma kamila saliha, malam, sai an samu aƙida ta zama ɗaya, wa manhajin wahidun fil haya. A rayuwarmu tsare-tsarenmu iri ɗaya ne, tsare-tsarenmu ya zama iri ɗaya, aƙidanmu ɗaya, manhajinmu na rayuwa iri ɗaya ne. Ana ganewa? Manhajinmu na rayuwa iri ɗaya ne. Mutumin da yake so dole sai ya kalafa ka, Wai dan wannan igiyar da ake sawa a nan ta 'yan agaji, wai shi wani dole ya sa a nan, ko wani dole ya sa a nan. Wai a nan ne zai saba maka a gane daban-daban kuke. Kai ka san wannan baya da hankali. Ana ganewa ai. Dole akwai saɓanin da ba ka da buƙatar sai an yi shi. Ko matarka ce, abin da bai kai ya kawo ba ka ce sai ka mai da shi saɓani, kullum sai an ji ku. Ana ganewa ai. Akwai abin da bai cancanta ma a ji ku a kansa ba kwata-kwata. Amma akan igiyar riga, shi bai san rigan ma gaba ɗaya ba ce mana ba, ba tsarinmu ba ne, can gaba za mu sake ta. Rigan ma gaba ɗaya ka je ka duba tsare-tsare irin ta ya kamata mu sa. Na magana ka zo kana kawo wai ana rigima kan wannan, akwai mai wannan, akwai mai wannan, to sai me? Me kenan to? Wanda shi bai da riga gaba ɗaya ba, ina za ka wurga shi? Wani ya zo ya ce duk 'yan ƙungiya batattu ne, shi ne ba salafi, as-salafiyu al-asariyu. Kai sannu as-salafi, sannu al-asari. Wani salaf ɗin? Sai dai salaf salaf. Kada zagi, ko da wani yana kan bata sai ka ci mutuncinsa. Wanda yake salaf shi ba salafi ne, to fa duk wanda yake wata ƙungiya to ya kuma rena shi. Abin da ya ɗauki wanda yake wata ƙungiya wawanci da wauta ya kai shi ƙungiya. Naka shi shine wayayye, shine shiryayye, saura batattu ne. Ko shine as-salafi, shine al-asari. Duk ƙarya ce, ba wani as-salafi, ba wani al-asari, duk ƙarya ce. Ba ka gane wanda yake as-salafi na gaskiya sai wanda ya bi Allah da manzonsa. Ka ji as-salafin gaskiya, ka ji al'asari na gaskiya kenan. Jama'a, dole mun ci mutuncin juna, aqidan mu ɗaya, manhajin mu ɗaya, dan mun saba kan wasu abubuwa. Ka ce a aiki da hadisi, wannan ya ce a aiki da fikihu, dole sai mun yi fada. Sai ka ce karnuka, ba mu da aiki sai fada. Sai kuma kana ganin wanda baya ƙungiya ai kawai batacce ne, wani dan tawaye ne, ai yan ba ruwanmu da ƙungiya kenan. To sai me? Ya ce ba ruwan shi da ƙungiya, sai me? Kamar abin da zaka mai ka isa, me ka isa ka yi? Ya ce bai yin ƙungiyar, to sai me? Ba dai yana sunna annabi ba? Ko ƙungiyar ka annabi yayi wasiyarta? Ita annabi yayi? Ita annabi ya bari? Ita ƙungiyar ka ba gaya ba ce, wasila ce. Ba ita ba ce gaya, wasila ce, hanya ce daga cikin hanyoyin da za a bi in an yi dan Allah za a tsira. Ana gane ba? Duk abin da yake wasila ba a faɗa kan wasila. Misali, a ce muna so mu je kasuwar Garki. Yanzu menene gaya? Mu je kasuwar Garki. Da wanda ya bi ta nan, da wanda ya bi ta nan, kaga wannan hanya ya bi ai, wannan hanya ya bi. Ina muke so mu isa gaba ɗaya? Kasuwar Garki. Sai in ce to wanda ya bi wannan hanya mutumin banza ne, tunda bai bi hanyar da na bi ba. Don Allah akwai hankali a cikin wannan? Saboda Allah jama'a, ya kamata mu sauƙa wa kanmu. Ka karanta littafin da Bin Baz ya rubuta, Allah ji kansa, yana cewa rifqan bi ahli sunna. Ko ba haka ba? Ya ku ahli sunna, ku tausaya wa juna, ku mutunta juna, saboda zagin juna da muke yayi yawa. Shi ma sai da aka rubuta mana littafi don mu tarbiyantu. Mala yake cewa al'umma sai ta ɗauki tsari ɗaya, wa bihadha ko haka ne ko tattahidu muqawwimatil ummati ala nahwi tali. Idan al'umma ta samu manhaji guda ɗaya, to al'umma za ta yi ƙarfi akan tsari da ke tafe. Za ka ga ta yi ƙarfi akan wannan tsarin. Misali, aljama'a, ƙungiyar taku, al'aqidatu, aƙidar ta shine wato imanin ta kenan ko, wal manhaju, tsarin ta, at-tashri'u. Al'umma za ka ga ta haɗe a wajen imani, ta haɗe a wajen shari'a. Imaninta iri ɗaya, shari'ar ta iri ɗaya. Ana ganewa? Al'umma za ga ta haɗe, aƙidarta iri ɗaya, tsare-tsarenta iri ɗaya ne. To wannan dole sai an samu haka. To sai mu duba mu gani, ahalus sunna nawa ka sani a Najeriya? Kowa ya balle, ko ba haka ba? Yana neman girma da kuma kuɗi. Bari mu je nan gaba za ka ji karatu. Ba ni zan yi karatu ba, shi zai karatu. Neman kuɗi da neman girma. Ka karanta Zammul Mal na Ibnu Rajab Alhambali, Allah ya ji kansa. Kaga kuɗi, kaga neman girma. Idan kowa yana so sai ya zama shugaban agaji, idan kowa yana so sai ya zama shugaban ƙungiya, idan kowa yana so sai ya zama shugaban malamai, idan kowa yana so sai ya zama liman, idan kowa yana so sai ya zama kaza, malam, ba za mu taɓa haifar da ɗa mai ido ba.
Eh? Sahabbai, duk abin da ya tashi sai a ɗauki mutum ɗaya a ɗora, saura sai su haƙura kamar ba sa buƙata. Ka ji yadda Umar ya kai ruwa rana, ya kai ya kawo, sai da Abubakar ya zama khalifa. Da Allah ya sa zai yi mulkin, shi ma bai yi ba. Eh? Sai Abubakar ɗin ya rasu, shi Umar ma sai da ya shekara 10. Ko ba haka ba? Ka ji Usmanu yanda yake taimakawa Umar, kasuwancinsa kawai yake yi, ba ruwansa da mulki. Da Allah ya sa zai yi, bai yi ba. Idan Allah ya sa za ka yi abu, za ka yi. Malam ya ce ammal afrad wal ko afradul muslimun, su ɗaiɗaikun musulmi, fahum kathirun, suna da yawa, walhamdulillah, wannan ba matsala in dai mabiya ne, ga sunan rututu. Fahum yu'adduna bi mi'atil malayin, sun kai miliyoyin ɗaruruwa, ga sunan, ba matsala. Walakin na halahum, sai dai yanayin su musulmin, ga su da yawa, fa kama arafta, yadda ka sani ne dai, fil faslaini sabiqaini, a fasali biyu da suka gabata can baya. Mabiya Annabi Muhammad a yau, in dai yawa ake nema, to sun kai miliyoyin ɗaruruwa. Haka ne, miliyoyin ɗaruruwa ne. Amma yadda ka san su dai aka faɗa a baya, haka suke, taron tsintsiya ba mai. Kuma ba mu muka faɗa ba, Annabi Muhammad ya ce nan gaba za ku lalace sai yadda aka yi da ku, za ku yi rauni, za ku yi ta fuskantar wulaƙanci da ƙasƙanci. Aka ce a min ƙillatin nahanu yawma idin ya Rasulallah? Shin lokacin ba mu da yawa ne? Ya ce bal antum kathir. Masallacin Juma'a manya-manya, tankama tankama, ga kunan cike, kathir, sai dai ga kunan kamar kumfan teku, ba amfani, kamar bola da teku yake ɗebowa. Yau yaya? Wane masallacin Juma'a ne yake samun ƙasa da mutum 1,000 a Abuja? Ya? Ƙasa da mutum 1,000. Kar ka manta, mazanmu kenan fa, matanmu na gida kuma sun fi mu yawa. Daga mai huɗu sai mai uku, ko da yake akwai masu daidai, ko ba haka ba? Mu kenan banda matanmu, dubi yawan mu, banda 'ya'yanmu. Ana ganewa ai? Yawa, muna da yawa. Ko da zo an yi sallah a zahar, na duba na ga yara akalla yaro 13. Ina duk maza sun zo masallaci. Ina kirgawa, na gama kirgawa kakaf, na ga duk gaba ɗaya 13 nan duk nawa ne. Ana ganewa? Lalle muna da bayani gaban Allah. Wallahi jama'a, sai mun wa Allah bayani. Kowane guda ɗaya nan ya fanɗare, akwai magana. To kaji haka na taso, in taso wannan ya can, haka har gida, haka ta tafiya. Kowa wannan ina kallon wancan, wannan da wannan ɗakin su ɗaya, wancan da wancan ɗakin su, wancan da wancan. Ya jama'a, yawa ba mu da matsala inda yawa ne, amma me amfanin mu? An gane? Malam ya ce yadda ka sani nan kara, malam ya ce yadda ka san mu da haka muke. Yaya muke? Ba amfani. Dokaji wa amma al-aqidatul wahida, aqida guda ɗaya, fa mawjudatun baqiya, tana nan har abada, walakinnaha tahtaju ila amrayni. Aqidan nan ma da muke ganin mun iya, sai ta samu abu biyu kafin za ta yi mana amfani. Abu nawa? Abu biyu. Al-awwal taklisuha mimma allaka biha abra al-quruni. Wanke aqidar, a wanke ta, a goge ta daga abin da ya liƙe mata tsawon karnonin da suka wuce. Yau ba muna karni na 15 ba? Yau karni na 15 muke daga hijiran manzan Allah, ko ba haka ba? A cikin waɗannan karnonin, kowane karni shekara 100 kenan ko, sai ka samu jagwalgwalo ya shigo cikin musulunci. A da ba mu san aƙidan musulmi ba, a zo ana cewa kowa Allah ne. Akwai wanda ya san wannan? Kaga wannan karnin an samu haka. Lam yalid wa lam yulad, mun san wannan. Kaga wannan karni ya samu haka. Kowane.
Lokaci to dole sai an bi aƙida, an fitar da waɗannan dattin, an watsar a gefe. Ko dai mai aƙida ko dai ya musulunta. Dan wanda yake cewa wannan Allah ne, komi Allah ne, to wannan kahiri ne. Ana ganewa? Yauwa, kar ka tsaya kana bata kan kafiri ne, arne ne cikakke. Dama dan mai kafiri ya zama kafiri? Dan ya ce gunki Allah ne. Da wanda ya ce gunki Allah ne da wanda ya ce wannan Allah ne, me bambancin su? Dan wannan roba ne, wancan tabo ne. To gunkin yanzu ana na roba yan bebi, gunkin ma akwai na roba. A gyara aƙida min al-inhiraf, daga karkata, wa ta'wili as-sakhif, da tawili batacce, wato tawili mara kyau, al-mushawwihi, wanda yake rusa aqida, al-mushawwihi li haqiqatiha, wanda yake rusa haƙiƙanin aqida, wal khurafa, da ɗebe-ɗebe da kwashe-kwashe, duk a cire su. Ka aiko akwai ɗebe-ɗebe aqida ba yanzu, akwai ɗebe-ɗebe. Al'amru Thani, abu na biyu, naqluha min bainil ayati wal ahadisi wa butunul kutubi ila suduri. Dole sai an ɗebo aƙidan nan daga Ƙur'ani, daga hadisan manzon Allah, an ɗebo aƙida daga littattafai zuwa ƙiraza. In dai aƙidan mu a nan ta ƙare, in aka aje littafi aƙidan mu ta ƙare, a iya ganin mu gidan boka, a iya ganin mu gidan ɗan bori, ko ba haka ba? A iya samun mu cikin camfi. Da yawan mu yanzu idan mutum ya fito da safe, wani fa in ya fara haɗuwa da mace, ya karo da mace suka haɗu, to ya san ran nan ba sa'a. Kaga wannan har yanzu yana cikin mushrikai, ko ba haka ba? Wani da ya fito ya gamu da almajiri, an shiga uku. Wani da ya fito ya haɗu da zabaya, sai ce to yau ta ɓaci. Eh, aƙidan nan ba sosai muke yin ta ba. Kenan dole mu cire aƙidan nan daga littafi, mu cire ta daga ayoyin Ƙur'ani da hadisai, mu dawo da ita cikin zukatanmu. Wannan ya zama wajibi. To kaji, malam ya ce wa ammal manhaju, shi ma manhaji, fa mawjudun aidan, yana nan baƙin ila yawmil qiyama. Shari'ar mu tana nan har ranar tashin alƙiyama. Walakinahu yahtaju ila amrayni aidan, ita ma shari'a tana buƙata abu biyu. Ana ganewa? Tsari yana buƙata abu biyu. Al'amrul awwal tanqiyatu hadha manhaji, a gyara wannan tsarin, min albida'i, a kakkaɓe biɗa, wal inhirafi, da karkata, wa ta'awili. Aka ga yanzu an samu tawilance tawilance, an samu bidi'o'i, an samu karkacewa iri iri, sai dai Allah ya tsare mu. Al'amru Thani, abu na biyu, wada'u hadha manhaji mawdu' at-tanfiz, mu ɗauko wannan shari'a mu sa ta a aiki. Aurenmu Alƙur'ani ke ƙulla shi, shi ke kwance shi. Ba za ka ƙulla aure ba sai yadda Ƙur'ani ya faɗi. Ba za ka kwance aure ba sai yadda Ƙur'ani ya faɗi. Haka muke? Eh, cinikinmu ya zama Alƙur'ani yake ƙulla shi, shi yake warware shi. Sunna ke ƙulla shi, ita ke warware shi, ba san zuciyanmu ba. Ana ganewa? Abin za ka riƙa ji kamar maganin shawara, saboda ba ya da daɗi. Eh, ba ya da daɗi, saboda mun riga mun yi zurfi wajen son zuciya. Eh, kuma ba mu so ma a faɗi, a dai tafi a haka. To an ƙi a tafi a haka. An fahimta? An ƙi tafiya a karkace. Muna son mu gyaru don mu samu nasara. To ko sai mun ɓata wa kanmu rai. Wato karatun nan ya ɗauko, amma an zo inda zai tsaya. Malam ya ce wa bi hadha, idan mun samu wancan gyara guda biyu a aƙida, gyara guda biyu a shari'a, daga nan ne sai ya tahaddadu al'amalu fi salafi dawa'ira asasiya. Aikinmu zai ƙare ya taƙaita akan gaɓoɓi guda uku, kusurwa guda uku, angul uku. Idan mun samu aƙidan mu mun mata wancan gyara guda biyu, shari'ar mu an yi mata gyara guda biyu, an yi tankaɗe da me da reraya, an fidda abin da yake mai tsaba, an fidda mai, ana ganewa? To al'amarinmu zai takaita akan wasu abubuwa guda uku manya. Walakin na sai dai abubuwa uku nan sai ya tafarra'u ila shu'ubin kasira, shi ma zai zo ya kasu zuwa kaso da yawa, amma asalinsa guda nawa ne? Guda uku ne. Daga ukun nan kuma zai yi rassa, zai yi rassa.
Ana ganewa jama'a? Idan Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu ji wa'annan abubuwa guda uku: ad-da'iratul ula, ad-da'iratu thaniya, sai ad-da'iratu thalitha. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.